Suna Abubakar Adam Funtuwa, ina da marhaban da kasancewa da ku a daidai wannan gaba. Kuma da wanda kake gani mai kallo a hannunka na hagu, Ramadan Garba Ramadan kenan, ministan fada, ministan tsaron Jamawa da Arewatawa, wanda na dai ban ga Ramadan ba, amma na ga yanzu gaba ɗaya cika kyamara ya ɗin, wato ana mai kallon yana cin daɗi, ashe shi daɗi yake jiwa wasu ba. Ramadan, barka da kasancewa da kai.
Barkan ka da Adam Mutuwa.
Sai ka buɗe baki saboda ka san na saba in ji.
To, barkan ka da Adam Mutuwa.
Ramadan, ga ka a jihar Nasarawa, wato a gidan Idris Ɓamɓarewa, a yayin da za a fafata ajo na Autan Ɗan Bunza. Kuma a iya cewa kila Ramadan yana da wani saƙon da ya zo da shi jihar Nasarawa. Kafin in je ga tawa tambayoyin, menene uban faɗa ya zo da shi? Za san kwana 2 mun tattauna ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa abin ce ina yi wa al'ummar Nasara fatan alkhairi, al'ummar duniya ma na Najeriya gabaki ɗaya. Ina musu fata alkhairi da kyawun zato. Kamar yadda aka sani dai, ni ne naku Ramadan Garba Ramadan, ministan tsaro, kaftin na jihar Kano na masu yaƙin dambe. Kuma na yi gwamna, na ƙara gwamna, sarauta muke nema da ikon Muhammadu Rasulullahi za mu samu mota. Ina yi musu ya fatan alkhairi.
Na'am, to ga ka a jihar Nasarawa, kuma kafin ka zo jihar Nasarawa ka san akwai 'yan dambe a wannan gida. Idan kana yin albishir in ka zo ka ce su kama jiki, to kila yanzu saboda ka je hutu, Ramadan, an iya cewa kila yanzu saƙon ya canza, ko saƙon irin na daɗin na har yanzu yana nan?
A ba, har yanzu 'yan dambe su kama jikinsu wallahi. Har yanzu wallahi kowa ya ci yaɗin magi sai ya aman shi, mun ga ta kowa, ta mu ta wuya gani wallahi.
Waɗanne 'yan dambe ne wanda a gidan da kake tunanin kana fatan cewa dama jira kake a samu irin wannan lokacin, ko kai ko su, tunda alamu ya nuna cewa da Ramadan ya dawo yanzu bai tsoro a ce ya faɗi ko kuma ya bige? Waɗanne 'yan dambe ne wanda kake fatan yanzu kaga cewa ta haɗa ka da su a wannan gida, a wannan fafata da za a yi gobe Lahadi?
Sai ka sani alamun, to ni bana tsoron dambe, kowa ya kai, ko dogo Mai Takwasara ne, ni bana tsoron dambe. Kai ka sani an yi wasu, an yi so ɗaya ya bige ni, ba ƙara yi ba. Kuma Allah ya yarda, a sannu a sannu insha Allah za mu je inda muke so mu je in Allah ya yarda.
Ramadan, idan ana kana yawan kama sunan Dogo Mai Takwasara, ba ka ganin gudun waɗanda za su iya cewa zari ko kana nema ka hau zara ne, akwai matasa irin ka, baka kira sunan su, kake sunan Dogo?
Ni to ai na gama da matasa, na gama da matasa, shi kaɗai ya rage mu. Sarki garkuwacin nan ma ya faɗi. Na gama da gurin waɗa, shi kaɗai ya rage mu a gurin waɗa wanda bai faɗi ba.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya gurin waɗa na waye bai faɗi ba? Ka kawo ɗin nan ɗaya wanda bai faɗi ba a gurin waɗa inda mun yi dambe da shi.
Dan haka kawai shi kaɗai ya rage?
Shi kaɗai ya rage mu a gurin waɗa.
A kwana-kwanan ana ganin cewa gurmaɗan sun taɓa ka, akwai irin su Yar Mage, akwai irin su a Usama. Ba a ji ka kama sunan wannan, ana kana nufin cewa wannan duka ba sa gaban ka?
A ba nan ma na suna ni mutumin da aka mai kisa biyar, Allah ya ɗora shi a kaina ya mun ɗaya, ai sai mun tashi in gode wa Allah. Na san kaddara shi tana zuwa. Shi da ma wasa haka yake, duk mai yi sai amma, ko ba haka ba ne ba, in dai kana yi fa dole sai amma. Shi da ma lamarin wasa haka yake. To ba damuwa, ni kisar da aka mun na yi haƙuri, na bawa Allah, na bawa Allah komai. Na san Allah shi ya kaddara za a bige ni. Da a ce Allah bai kaddara za a bige ni ba, da ba malukin da ya sa a bige ni. To amma Allah ya riga da ya rubuta sai an bige ni a nan ma. To ba makwa, kuma da na tashi na runguma hannu na ce Allah na gode ma.
A cikin wannan dawowarka da kai ɗin nan, sanyin da kai, wani kisa ne ya fi shiga zuciyar Ramadan wanda baka taɓa tunanin za a yi wannan kisan ba, kisan ya faru, wanda ka kalla kan kake ganin cewa Ramadan ne wannan yanzu haka, wanda da ana ministan tsaro da ya taka yan kallon arewa ba masa tunanin komai, amma sai gashi kisa ya zo wa Ramadan? Wani kisa ne a cikin wannan kisan da aka yi?
Ni yanzu ban ga kisan ba gaskiya. Ni yanzu ban ga kisan da za a mu wai da zan ce wai Wai wani ya mamakin ta, ni har yanzu ban ganta ba wallahi.
Kai mamakin ta ba?
Har yanzu ni ban ganta ba wallahi. Kai ka sani kuma.
Dan banka da Yar Mage, ana ganin cewa da lissafi kai ne a gaban shi, yanzu kai da shi wa ke gaban wani?
A to har yanzu ni ke gaban shi ai. Har yanzu ni ke gaban Yan Mage. Ba shi ke gabana ba, har yanzu ni ke gaba da shi. Kisa ɗaya min, kisa biyu na mai. Kaga kuwa ni da shi wa ke saman wani?
Akan samu ɗan dambe idan yayi tafi ya dawo, ko kuma aka ga alamun cewa ya fara lafawa, wanda ba sa kama shi da suna kama shi. Ramadan, kai ka fuskanci irin wannan ɗan damben waɗanda da ba sa iya tare ka, amma yanzu saboda suna ganin cewa kila ka tafi ka dawo, yanzu suna iya zuwa su jefa ma igiya? Ka fuskanci irin wannan?
Eh, na fahimci wannan. Akwai yan damben da suke marmari da dama. To amma ka san ta yaro kyau take ba ta ƙarko, ko ba haka ba ne ba? Ni ma ina son hakan, ina son yara yaran su dinga latsawa.
Ko ba haka ba ne ba, ai dan bace. Amma ina gaya musu ta yaro kyau take ba ta ƙarko. A juri zuwa rafi wata ran tulu zai fashi.
Akwai 'yan damben da ka tafi ka ba su irin su Sha'aban, wanda da wato kai ne a gaba da su. Yanzu ka dawo, kana ganin za ka ƙara ci gaba da yin abin da ka yi a wancan lokacin, ko kuma yanzu ka riga ka haƙura ka ba tunda sun rashin lafiya ta gita, yanzu sun haura suna gaban ka?
A na yanzu yake saman su. A na gaba ya gaba na ba su labari. Hanyar da muka saba biyu ba ta ɓace mana ko yanzu.
Ka ta magana sarauta da ita ka buɗe wannan. Me ke ba ƙwarin gwiwa har yanzu kake tunanin cewa za ka je ka buga dan masarauta?
Ni kawai babban baƙin ciki na ba ɗan kanan da ya taɓa cin sarauta.
Eh?
Ba ɗan kanan da ya taɓa cin sarautar dambe. Ni shine babban baƙin ciki na, yanda ba ɗan kanan da ya taɓa cin mota in ba ni ba. To ni ma haka babban baƙin ciki na, dole in ji gana ciwo jihar Kano sarautar nan da ikon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da ikon Allah ya.
Kawai dai Allah Ubangiji ya bani lafiya.
Bakin ciki kawai a ce so farin cikin ka da a ce yau ba Kano ne ya ɗauki sarautar dambe.
Ni ina alfahari a ce na wani ɗan uwana ya ɗauki sarautar dambe, amma kuma abin da mun fi so a ce ɗan garinmu, ɗan jihar ka, ko kai ka fi so ka ji an ce ɗan garin ka ya samu abin da yake so. To haka zalika ni ma na fi so in ga ni ma a ce ni da nake ɗan Kano na ci mota a Kano, ba ɗan Kanon da ya taɓa cin mota a Kano. Haka zalika ni ma ina so in samu in ga wannan sarautar ɗan Kanon nan ya ci ta.
A cikin 'yan damben irin su Bahagon Alkansila, ana ganin cewa in dai suna gittawa cikin damben nan sarauta ta iya gagara ku. Me gaske batun?
Wai kana magana ba Bago Alkansila, waye wani Bago Alkansila? Waye wani Bago Alkansila? Bago Alkansila ya kai garkuwar Cindo. Bago Alkansila ya kai Bagon Alkawaji. Bago Alkansila ya kai Bagon Zayyanu. Ba cikin su ga wanda bai faɗi ba. Ni kana lissafi gani kaman Bago Alkansila.
A yayin hutunka wani kisa ne aka yi wa arewatawa kake ganin cewa ina ma a ce wannan hannun lafiya da yake da hakan ba ta faru ba, kila akwai wata ɓanna da aka yi muku wanda kake ganin cewa kai ɗan maza suna kwance ne da ba haka aka yi ba? Wani yaƙi ne?
Kisa biyu ce.
Waɗanne kisoyi ne?
Kisar da aka yi wa watan Mamman wadda bakwai ya mai a Kano.
Ɗaya.
Da kuma kisar da aka yi wa Alasan ta nan gari.
Waye mai a nan?
Ni ina tunanin Bagon Alkawaji ne ya bige shi.
Bagon Alkawaji ya buge shi. Na'am.
Shine.
Ban ji ka lissafo kisan da tunda kana ganin cewa garkuwa abokin damben ka ne ya buge maka a watan Mamman. Ya kaji?
A to ya zai shi ma na bige shi. Shi da watan Mamman ke saman wani a Mamman ya mai kusan kisa biyar fa. Shi kuma ina ga bai fi ɗaya yawa a watan Mamman.
A'a.
Ko biyu. To nawa ce?
Wannan lissafin jama'a ne kai.
To nawa ce? Wani lissafin jama'a?
Lissafin jama'a ne kai.
To nawa ce ka gaya mun?
Kai magana gaba bakwai baya bakwai wanda kake ganin cewa kisan ya baka mamaki ne ko kuma kai san za kisan ba ne?
Sai ya ban mamaki. A ni wata tunanin zai buge a wata Mamman a dan nan ba. Kisan ya ban mamaki sosai. Dole na ji da a ce lafiya ta lau. Kai da kowa shigari ba zan ƙyale yaron ba. To amma a sannu a sannu sannu a sannu za mu je inda muke so mu je, a sannu sannu lafiya tana zuwa da ikon Allah.
Ya ka kalli damban autan wannan na nuna cewa bayan buga bakwai mai sai ga a wato garkocin da yayi. Wannan ya fara nuna maka cewa kila autan Mamman ya sanyi ne ko kuma a kawai sa'a ce take wai kanshi?
Kawai zuwan damba ne. Zuwan damba ne wallahi, amma yanzu autan Mamman damba tana da shi. Kawai zuwan ta ne. Faɗuwa kawai ta zo ne, ka san faɗuwa ta zo ba maka dole sai ka faɗi. Gaba ɗaya damban ta zo faɗuwa dole sai an bige shi. Kuma duk shi yake bige kan shi da zuci shi yake bige shi, ba shi da haƙuri in ya taka dambe. Ya fi so faka faka ya an gama, kuma ita dambe ba a mata haka, dole sai kana lallaɓa kana bi a hankula a hankula ka samu abin da kake so.
Bari mu kulle tuna ajo ka zo, kuma Usama yana daga cikin wanda yanzu zan iya ce baya bayan nan akwai wanda Ramadan ke zai ji ya kawo a zuciya shine in ya tare ka ya ba da fansa a gobe Lahadi zaka bashi, zaka ansa?
To ai ko jiya a Gwagwalada, ko jiya na kama shi ya na yaban fansa, ƴan uwansa gurin waɗa sun hana shi, sun ce kai ya ba da fansa, ƴan uwansa gurin waɗa sun hana shi, su Buhari shagon yalo, su dogon bagon Zayyanu, su shagon agan tsare, su waye ƴan nan da dama suka ce mai kaiye. Amma ko gobe ya bani dambe zan bashi dambe, haka take lafiya lau ne. Fansa gida ai maza ta kwana, kuma ina ƙara gaya muku kowa ya ci yaɗin mage dole sai ya yi aman shi.
Baka haƙura ba?
Ban haƙura ba, ina nan akan bakana. Abokin dambe na ne tun muna yara muke dambe da shi, kisa biyan nan mai kisa ɗaya mun. To me zan ɗaga kaina in damu?
Yanzu me za ka gaya wa masoyanka? Minista ya dawo da ake kukan baya nan kenan yanzu, ko kuma a'a, ka ɗan ƙara leƙo ne za ka ƙara komawa?
Kawai dai masoya su ci gaba da taya mu da fatan alkhairi, suna mana addu'a. Muna nan insha Allah.
Minista ya dawo faɗa.
Muna nan minista, ministan tsaro. Muna nan, minista zai dawo faɗa da ikon Allah. Na ma dawo faɗa da ikon Allah, kuma su ci gaba da taya mu da addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara mun lafiya da nisan kwana. Kuma ana ta posting ina, ana cewa na mutu, ana cewa na mutu. To ban mutu ba, ina nan, ga nan da raina.
Ba a lahira muke wannan hirar da kai ba.
Ba a lahira muke ba, a duniya muke. Ga nan ban mutu ba, an kashe ni da raina. To dan haka, dan Allah na annabi, duk mai yin wannan abu na Allah yana ba shi shawara, dan Allah ya daina, ba mu abu ne mai kyau ba. Da Allah ran annabi ya daina wannan abun da
Ai wannan ka sha mutuwa ka dawo a filin dambe.
Eh, na filin nan mana sha mutuwa yana dawowa. Har su man na yana dawo.
To amma dai yanzu kam da ranka.
Amma yanzu kuma da raina, kuma da lafiyata da ƙwari na.
Yawwa. Masu kallon mu, za mu tsaya a nan a tattaunawar mu da Ramadan Garba Ramadan. Mu kasance da ku a gidan Idris Kwarewa a gobe Lahadi idan za a baiwa Muhammad ta iska. So na Abubakar Adam Funtuwa, a subscribe tashar AA Funtuwa TV inda kuke gani, sannan a Dambe Arena a Facebook a subscribing, a follow, ga kuma a TikTok. Bisalam.